A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda mukan ɗauko muku a shiyar Dambuwa gidan yamma. Tafsirin da NR Malam Rabi'u Yusuf Mode Dambuwa kan fassa. Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, shugaban kamfanin iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market Sokoto, ya ɗauki nauyin a kawo muku wannan shirin a matsayin tasa gudunmuwa ga yada addinin Allah. Da fata Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Nuhu Abubakar Dambowa a tashar Amhar TV nake cewa Allah gafarta malam, bismillah.
تبديلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 31 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a cikin wannan masallacin na wannan dattijo Muhammad na Gwaggo, Allah ka gafarta masa shi da iyayenmu baki ɗaya, a cikin wannan gari na Dambuwa Yamma, inda muke gabatar da karatun Alƙur'ani tare da sanin ma'anoninsa, inda muke cikin Suratul Mu'min. Sa'annan jiya mun samu bayanai gwargwado abin da ya shafi a kisa Annabi Musa da aiko shi da an ka yi da manzancin da an ka bashi hakala biyu. An bashi manzanci ga shi Fir'auna, saƙo guda biyu na ya yi imani da Allah, sannan ya saki Bani Isra'ila su ta yi tare da shi Annabi Musa. Wannan shine saƙo biyu wanda suke cikin manzanci ɗaya, da kuma wakilta addu'ar da ya roƙi Allah ya wa ɗan uwansa matsayi na annabtaka, kuma Allah ya karɓi addu'arsa ya sa ɗan uwansa ya zamo annabi kuma manzo. Da tsauran kan da Fir'auna ya yi, sannan daga ƙarshe aka halakar da Fir'auna. Sai saƙo na biyu shine yanzu to an halakar da Fir'auna, sai mabiya Fir'auna, mabiya Annabi Musa, su kuma sun tsira. Su ne mun kawo lokacin da ruwa sun halakar da Fir'auna, su kuma mutanen Annabi Musa yanzu ga su can gaba ɗaya sun hita. To mutanen Annabi Musa su ne Banu Isra'ila, su kuma mutanen Fir'auna su ne Ƙibɗawa. To yanzu an shahe babin Ƙibɗawa a doron ƙasa, saboda Allah ya halakar da su ƙwansu da kwarkwatarsu gaba ɗaya. To yanzu saura Banu Isra'ila, su kuma su ne wa'yanda sai an ka sake aika Annabi Musa zuwa gare su na cewa ya tsaya ya kira su zuwa ga Allah, tunda wancan a aike shi zuwa ga Fir'auna da mala'ihi. To yanzu kuma an shahe labarin Fir'auna da mutanensa da manya-manyan mashawartansa. Yanzu za mu ji insha Allahu saƙo na biyu. Allah subhanahu ta'ala ya ce, wala qad atayna Musa alkitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah subhanahu ta'ala ya ce wala qad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba Annabi Musa littahi, shine at-taura, la'allahum yahtadun, tsammanin mutanen nan la'allahum, tabbas idan sun riƙe at-taura nan yahtaduna, za su shiryu. To yanzu kun ga sai Allah subhanahu ta'ala turo Annabi Musa zuwa ga banu Isra'ila. Ya yi ta kiran banu Isra'ila a wurare daban-daban, saboda su kuma bayan sun tsira sun wuce, me ke faruwa? Sai mutanen suka je suka kama bautar gumaka. A'a, ku da kuma kun ga cewa ga halin da wa'ancan sun ka shiga kuma an halakar da su. Annabi Musa bayan an tsiratar da shi, sai Allah subhanahu ta'ala ya kira shi da niyyar ya gana da shi. To yana can wurin ganawa da Ubangiji, sai dama sanda zai yi tahiya akwai wani cikinsu wanda ana kira ne Musa amma Samiriyu, ɗan tsintuwa ne. Tarihin Samiriyu, an ce mahaifiyarsa karuwa ce, sai da ta haihe shi sai ta yi jiwa da shi ta tsere wata. Kun ga ba yanzu aka ta'addancin gaba ko ba tun yanzu ake ana irin wanga ta'addanci ba. To sai an ka tsince shi, to yana cikin wayanda an ka wuce tare da su. To shi kuma sai je kera ɗan maraƙi. Bayan ya kera ɗan maraƙi, Annabi Musa yana can wajen gana da Ubangiji, sai ga Samiriyu ya ɓatar da mutane, ya karɓi mundayen da aka hannunsu, ya haɗa su ya narke. Bayan ya narke sai mutum mutumi na ɗan maraƙi sai kwasu wata ƙasa wadda an ce yana kallo lokacin da idan dokin mala'ika Jibril ya taka ƙasa sai ƙasa tana zaɓarɓaka, sai ɗibi wannan ƙasar sai zuba, yana zuba sai hura, sai ɗan maraƙi ya kama ƙu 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 ƙu, sai ya ce musu
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Yace fa akhraja lahum ijlan jasadan lahum khuwar, sai ya hito musu da wani ɗan maraƙi, siffar ɗan maraƙi wanda yana ƙugi, sai ya ce musu haza ilahukum wa ilahu Musa. Ko Annabi Musa ya je can wurin bida Allah, ga Allah nan, saboda haka ga Allah Annabi Musa nan, ga Allah ne na Annabi Musa ya je can, haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Annabi Musa ya ce can wajen bida Allah, to yanzu ga Allah nan. Kaga ya sa wani bala'i kenan kuma ya sake faruwa. Can an kashe wanda ya ce shi Allah na, wanda da baya kare ta kai ne, ya ce Annabi Musa ai mutum na iri ne. To yanzu kuma sai ga wata fitina ta faru doron ƙasa, shine yanzu kuma an samar da bautar wani Allah kuma ɗan maraƙi kuma ko shi na ƙarhi. Saboda haka Annabi Musa yana, Annabi Haruna da ya bari ya ce mishi fa khalifni fi qaumi.
فاخلفني في قومي.
Ya ce ka maye min bayan mutane, ka baye ka zauna tare da mutane na, ni zan je in gana a yi munajati da Ubangiji, zan je in gana da Allah. Annabi Musa ko da ya dawo, Annabi Haruna ya yi hana su, ya yi hana su har ya gaji. Amma duk kun san me ya faru? Annabi Musa ya ce musu zai je kwana 30, wata guda zai yi. To da ya yi kwana 30 sai ya aswaki. Da ya aswaki sai Ubangiji ya ce masa ya ƙara wasu kwana 10 da warin bakin na ya kasun ya haɗu da shi, saboda akwai warin baki na mai azumi, amma ba wai warin baki na kaƙi brush ka kama yin warin baki ka ce ai warin bakin mai azumi ba ne. A'a, shi wannan warin bakin daga stomach yake hitowa. Saboda haka wannan gastric acid ɗin da ake releasing yana shiga cikin abdominal content ɗinka, to sai ya kasance tunda babu food ɗin yanzu, babu abinci yanzu, sai ka rinka jin bashin wannan abin yana tasowa. So ba wari na haƙora wanda ka ki wanki bakinka ka ce kuma bakinka na wari ka ce warin bakin mai azumi ba. So wannan sai an ce da irin wannan ake so ya zo A gana da shi, sai ya ƙara kwanaki guda 10. To cikin kwanakin nan guda 10 sai kawai Samiri ya aikata aika aikar da ya aikata. Ko da Annabi Musa ya dawo, wa alqal alwaha, sai ya jiwa da alluna at-taura, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu.
فلما رجع موسى غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال يا ابن أم لا
Inna qaumi.
قال يا ابن أم إن قومي استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني من القوم الظالمين.
La taj'alni ma'al qaumi. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sai falamma raja'a Musa ila qaumi ghadabana asifan. Lokacin da Annabi Musa ya dawo ga mutane ne, sai ya dawo yana hushi, ya gani cewa kun san duk wanda ya san Allah ba abin da Allah zai yi kamar ga aima Allah kishiya. Yanzu don Allah barin tambaye ku, yanzu keta sai zamana cewa keta mahi ba labari, kamin ki dawo sai ki cimma mai gidanki ya aure, kuma bai sanar da ke ba, kuma ya sa ta cikin ɗakin da kike saboda ke keta mahi. Don Allah ya uwa, ya zaki ji? Wani kamanta misalta irin bakin cikin da zaki ji. Kina cikin soyewa da ke da mijinki, sai ki tayi mahi, ki tayi gidanku, ke haihu, kila haihuwa harkota, ba labari, ba kai waɗan komi ba, ana shiri can yana kyautata miki yana komi, sai ki dawo. Kina da sai ki cimma yayi sabo amarya dale ya sa ta ɗakin ki, dama ɗaki guda na gare shi sai toilet, ya sa ta ɗakin, kuma ke dawo shi ke da tashi ga ɗakin ki. Ya zaki ji? Ɓoye Allah, ya zaki ji? Daɗi ko tashi hankali? Akwai bakin ciki ko? To balanta Annabi Musa yana gana a halakar da Fir'auna, yanzu ya wuce, ya ce ya dawo ya cimma kuma Samiriyu ya haifar da bautar ɗan maraƙi, kuma yanzu ya ma Allah kishiya, Allah da ya halicce shi ya masa kishiya. Ya Annabi Musa zai ji? Wani irin baƙin ciki na yayin sa alluna a taura, wa akhadha bi ra'si akhihi, ya riƙe kan ɗan uwa ne, kuturman ɗan uwa ne ya riƙe, yana ta jane, yana ta jane, yana cewa ya bana umma, ya kai ɗan uwana na innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada wala taj'alni ma alqawmi zalim. Yace 'yan uwa, wa'anga mutanen da gani, wa'anga mutanen na yi ta hana su, sun walshe ni har sun yi kamar su kashe ni saboda suna ina wahala da su, ka zo ka ƙara riƙe ni. Fala tushmit bi al'ada, kada ka bari makiyan mu su ta mana dariya, kada ka sanya ni tare da mutane azzalumai. Ba haka ba ne. Annabi Musa ya jiwa da wannan abun, ya sake shi, ya kama ɗan maraƙi ya kakkalle shi. Bayan ya kakkalle shi, shi kuma Samiriyu an ga ce innaka
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب أنت.
فاذهب فإن لك في الأرض.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه.
Na'am, Allah subhanahu ta'ala ya ce, Annabi Musa ya ce, ma khatabuka ya Samiriyu, ya kai Samiriyu, me ya ɗauke ka, me sha'aninka, me kai ka ga wanga abu? Sai ce basurtu bi ma Lam yubsir. Naga abin da su ba su gani ba. Waqabatu qabadatar rasuli, na karɓe, ni damke sauran gurabun ƙasan nan wadda na ce muku dokin manzon da aka turowa, sai na karɓe ta. Fana bastuha wa kazalika sawwalat li nafsi. Yace sai ni watsa ta cikin wanga abu, sai ya riƙa kugi, ya riƙa kugi. Yace haka dai rayuwata ta ƙawata min, shedan ɗaya na kawai ya ƙawata min wanga abu. Kuma kun sa abin da ya ce musu? Sai ya ce musu yanzu sai su zo. Sun ga ce to su ya aka bauta wanga Ubangiji? Sai ya ce musu yadda aka bauta ne, za ku tuɓe tsirara, sai ku yi ta kewaya te, ku yi ta kewaya te. Shi kenan sun ka tuɓe mata da maza, ka ji gigita. Sai sun ka to sun ka tuɓe, suna ta kewaya te, suna ta kewaya te, suna ta kewaya te. Haka sun ka yi. Yace shi dai haka ɗai rayuwa te ta ƙawata mai. Sai Annabi Musa ya ce, Allah subhanahu ta'ala ce, qala fadhhaba fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Yace tayi an kore ka, an tsine maka, tayi a doron ƙasa, sannan kai ta cewa la misas, kada ka shahe kowa, don duk wanda ka shawa yanzu cuta na samu ne, kowa zai riƙa kyamaka. Sai shikenan Samiru ya tayi, kowa kyamar Samiru ya kai, saboda da kayan da Samiru ya taba jikinka rashin lahiya za ta kama, an riga an tsine masa. To kun ga yanzu ya shi Samiru ya ahin sai an halakar da Fir'auna, Samiru shi ma an tsine mai, ya ta taya. Yanzu ya za a yi mutanen gasa dawo? Shi ne wani aiki. Sai Annabi Musa ya zo yana karanta musu allona a Taura, yana karanta musu, kuma ya sha wahala. Alƙur'ani yanzu in ba Alaramma, in ɗaya na ce mishi Alaramma karanta ɗaya ina Allah ya ce ya bani Isra'ila, har bai ko san ta inda zai ɗauko ba. Yanzu ɗauko ɗan duwar da taimaka kaji.
يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Kun ga kira na farko da ware musu, ya bani Isra'ila budullaha rabbi wa rabbukum, ya ku banu Isra'ila ku bauta ma Allah Ubangiji na da Ubangijinku. Ku sani innahu man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta, wa malil zalimin min ansar, azzalumai ba su kasance suna samun nasara ba. Annabi Musa ya yi musu wa'azi, ya nuna musu wannan bai da kyau, ya yi ta kiransu, ya ƙara cewa ya bani Isra'ila, jawo da taima.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Sai ya ƙara tunatar da su ya ce ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'ima wagga wadda Allah ya ni'imta gare ku. Duk ni'ima Allah ya subhanahu ta'ala muku ta, ya ci muku cikin kangin bauta, ana azabtar da ku, ana yanka ƴaƴanku mata maza, ana rayar da ƴaƴanku mata. A Fir'auna yana kawo musu turaku, yana ɗaure su kawai kakai gargen shanu, yana baku, yana ɗanɗana muku suƙul azabe, yana ɗanɗana muku mugunya azaba. Amma tare da haka Allah muku ni'ima, ya halakar da maƙiyanku, maƙiyin Allah maƙina, sannan kuma ya gadan muku da abinda a doron ƙasa. Saboda haka uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawalin da na yi muku na cewa ku bauta ma Allah shi kaɗai. In kun ka cika shi, ufi bi ahadi, wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum fa iyaya farhabun. Sannan in kun ka cika alƙawalin, ni kuma zan cika alƙawalin da na yi muku na cewa duk wanda ya bauta ma Allah shi kaɗai zai samu gidan aljanna. Fa iyaya, Allah subhanahu ta'ala ce ni kaɗai farhabuna za ku ji tsoro, ni kaɗai za ku ji tsoro. Kaga Annabi Musa yayi ta kira. To wannan shine risala na biyu, shine manzanci na biyu.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله لا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Farko.
وإذ أخذنا ميثاق
Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila, a lokacin da mun karki alƙawali ga bani Isra'ila, wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, kada ku kuskura ku bauta ma kowa in ba Allah ba, wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu, wa bizil qurba, da makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakina, da miskinai, wal ja wa qulu lin nasi husnan, ku rinka faɗa ma mutane magana kyakkyawa, wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, summa tawallaitum illa qalilan minkum, sannan sai suka juya sai yan kaɗan daga cikin ku kuna wa'anda kun ka bijire, wa antum mu'ridun, kuna wa'anda kun ka bijire ma Allah subhanahu ta'ala. Yanzu kuka kalla an ɗora musu duk waɗanga ƙa'idodi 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 daban-daban waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta muna. To duka banu Isra'ila sun samu waɗanga karɓuwat. Allah ji kai. Bari a ɗauko mishi kujera. A bari a ɗauko mishi. Saboda haka sun samu waɗanga ƙa'idodin gaba ɗai waɗanda aga shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka waɗanga ƙa'idodin an aiko ma banu Isra'ila, Annabi Musa ya gaya musu. Wannan shine manzanci na biyu wanda an ka aiko ma banu Isra'ila bayan wancan, bayan an aika Annabi Musa ga Fir'auna da mala'ihi. Yanzu bayan an halaka da Fir'auna, su kuma banu Isra'ila sai Annabi Musa ya ta karanta musu abubuwan da a cikin Attaura. To daga lokacin sai Allah subhanahu ta'ala ya daina halakar da mutane bai ɗaya. Daga lokacin sai kasance an ka bayyan da al'umma su yi layi a yi musu, a juyar da su gaba ɗai, sai an ka halattar da jihadi. Sai kasance kawai mai jihadin shine lokacin Annabi Musa, kawai idan kun yi imani da Allah shi kenan, sai a muku wa'azi ku zauna lahiya. Ba ku yi imani da Allah ba, to daga wannan lokacin sai a kama tura mutane su ta yi su yaƙi da mutane. Saboda wannan ai shi zai ƙara tabbatar muna akwai sadda Allah subhanahu ta'ala ya ce ma banu Isra'ila su shiga ga wani wuri can, ga wani gari can, Allah ka so a shiga garin nan a yaƙe su. Sun ka kalli garin nan sun ka ce ya Musa, sun ka ce ya kai Annabi Musa, illa inna inna fiha qauman jabbarina wa inna lan
inda fiha qauman وقالوا يا
Wa qalu inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fa dhahaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sun ka ce kai Annabi Musa, saurara ka ji, kaga mutanen can garin nan da kace wallahi wasu katta a ciki, wasu masu ƙarfi a ciki, wallahi mu ba mu shiga garin nan. Bayan Allah subhanahu wa ya qaumi dukhulul ard, sai Annabi Musa ya ce wa ya qaumi dukhulul ard al muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kada ku yadda ka ku kuskura ku juya madugadugan ku sai ku koma kuna tababbi wannan yayi hasara. Sun ka kalle shi sun ka ce inna fiha qauman jabbarin, wallahi cikin wannan garin akwai wasu mutane masu bakin ƙarfi, wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, matukan mutanen suna cikin garin nan ba mu shiga ciki. Ga wata kisas da mai kisasul anbiya ya kawo, ya ce mutanen da an ka aika wasu su je su gani, sai sun ka tai sun ka cimma dan yaro, dan yaro ƙarami, amma sai ya doke sai aza sama hannu ya kama kallon su yana Allah sarki ku har magana kukai saboda girma. Da sun ka dawo sun ka tsorata sun ka ce inna fiha qauman jabbarin, hakika cikin garin na akwai wasu mutane masu mahaukacin ƙarfi, wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, wallahi ba mu shiga garin na matuƙar suna nan.
Ba mu shiga ciki. Amma fa zahaba anta wa rabbuka, ka tai kai da Ubangijinka, fa qatila, ku yaƙe su, inna hahuna qa'idun, mu muna nan ba mu zuwa ko ina. Wai ka duba ha, mutanen da sun ga yadda Allah ya Fir'auna, mutanen da sun ga yadda Fir'auna ya tsaurin kai, sannan sun san babu abin da ka buwa Allah, sannan suna da labarin mutanen farko, suna da labarin abin da ya faru da Adawa da Samudawa, saboda sun gabata kamin su. Amma yau suna addawa ga girman kai, saboda haka yana cikin mutanen da Annabi Musa ya sha wuya da su.
قال فإنها محرمة عليكم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الظالمين.
Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce fa innaha muharramatun alaihim, Allah ya haramta alaikum alaihim, ya ce fa innaha muharramatun alaihim, Allah ya hana musu shiga wannan garin 40 sanatan, shekara 40, yatihuna fil ardi, suna ta kai komo a bayan ƙasa. Kawai Allah subhanahu ta'ala sako musu da ɗemuwa, ba dai sun ce ba shiga ba, Allah ya sako musu da ɗemuwa shekara 40, an cilasta su su ta yi. Sannan yanzu kuma gashi sun samu ɗemuwa shekara 40, kullum sun ka kama ya kawai. Misali yanzu daga nan mutane su taso da tureta suna da niyyar yaƙin nan, sai sun kawo daidai bakin Welcome to Sokoto, sai su ce bari su bari in sahiya ta waye da sahi sai su shigo. Ko da sahiya aka wayewa sai su ga kansu can ɗimasa, can bayan tureta, kayan masu ida isuwa, sai su sake takowa, sai sun kawo nan sake haka 40 sanata, har shekara 40 sun haɗu da jarawa ko ba su da ita ba. To kun san duk mi an maka duk wa'yan irin abubuwa shine ka bi Allah. Allah ya ce kaza, kai imani da duk wa'yan duk tsaurin kansu Allah halakar da su. To yanzu kun san mutanen Annabi Musa, munasaba wadda ta hada yanzu mutanen Annabi Musa su sun ce ba su yadda ba su Fir'auna ko a aiko musu mutum irinsu, ganin suka bai kamata ba. Mista Allah bai turo da mala'ika ba, shi yasa sun kai tsaurin kai, sun ka ce su ba su yadda ba. To su kuma yanzu sai za a shiga ƙasa Annabi Isa, shi kuma Annabi Isa sai sun ka ɗaukaka shi, su kuma sun ka wuce mai matsayin mutum, sun ka ba shi matsayin Allah. Kaga kenan ɗan adam ba ka iya mai daidai. Wa'yanga su sun ce ba su yadda ba wa mutum na a aiko musu mutum, su mutane a aiko musu mutum. Su kuma wa'yanga mutumin da an ka aiko, su kuma sai sun ka ɗauke shi, sun ka ce shi ba mutum na ba, Allah na, ko kuma ɗan Allah na, ko kuma mahaifiyarsa ita Allah, amma kuma duka ‘yan ka haɗe ana nufin Allah guda. Kaga su kuma iyakar daƙiƙanci, don duk wanda adda irin wanga tunani bai kamata ko firamare ya ƙare ba. In ka ce 1 plus 1, don Allah nawa? 1 plus 1, 2 plus 1, 3, sai in ce is equals to 1. Akwai inda za ka cin wanga abu ka wuce firamare? Bai yiwa. To su sai sun ka ce God Father, God Son, the Holy God Spirit, and they all means one God. Kaga gigita ta shigo. To shine Allah subhanahu ta'ala zai fara ba mu labarin su. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce waja'alna bana Maryama.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Na'am, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce waja'alna bana Maryama wa ummuhu ayatan, sai mun ka sanya dan Maryama. Waye dan Maryama? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Waja'alna bana Maryama, sai mun ka sanya dan Maryama wa ummuhu da mahaifiyarsu su zamo ayatan, ayata. Amma ga wa ayatan wa awainahuma ko kuma muka tattara su muka ba su mazauni ila zati ila rabawatin, muka cira su muka kai su ga wani gari mai daɗi, za ila rabawatin, wani wuri mai daɗin zama inda adda kayayyaki na nishaɗi, za ta ƙararin wa makin wa ma'in. Sannan kuma wannan wajen wurin hutawa na, wuri na mai kyau, za ta ƙararin wurin zama na hutawa, wa ma'in kuma ga idanun ruwa daban-daban suna gudana wajen. To yanzu Ɗan Maryama da mahaifiyarsa su biyu an ce ayata. Me ke faruwa? Wato ita mahaifiyarsa ta zamo aya ta yadda mahaifinta shine Imrana, shine babban limamin masallacin Baitul Maqdis. Sai Allah ya mishi cikawa. Ko da ya mishi cikawa, ya bai mahaifiyarta Hannatu da cikinta. Mahaifiyar ita kuma sai ta yi gurin, ta yi kwaɗayi, wai ina ma da za ta haife ɗa namiji, saboda wannan ɗan namiji ya zamo mai gadon mahaifinsa, sai shi ma ya zamo babban limamin masallacin Baitul Maqdis. Ai kun ga kowa yana son yar a ce mijinki mutumin kirki na, kilan babban limami na, kina so a ce ɗan ɗanai Allah baki ɗan da zai gade shi ko? To ita ma haka ta yi. Lokacin da ta yi haka, ta yi wannan tunanin, sai kasance bayan ta wannan tunanin sai ga cikin ya zo, cikin kuma sai ta zo ta haife shi.
Alhamdulillah, ya kaci abin da ya samu kenan a cikin shirin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda mukan ɗauko muku a shiyar Dambo a gidan yamma. A madadin NR Malam Rabi'u Yusuf Mode da ya fassara, da kuma Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, Turakin Kamarawa, da ya ɗauki nauyin a kawo muku wannan shirin a matsayin tasa gudunmuwa ga yada addinin Allah. MD iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market, Hajiya Halima Sabuwa Sokoto. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Nuhu.